Jama'a, ya kuka ga yadda ake aure? So wannan abu yayi daidai. Ango ka burge ni, amarya kin burge ni. Saboda ba ku yi son kai ba. Allah ya ce dama wal mu'minuna wal mu'minati. Mumini da mumina, fasika da fasika, tsinanne da tsinanniya, mahaukaci ya auri mahaukaciya, jaki da jaka. Amma dai wannan abin da kuka yi, wallahi talla kun bar ma 'ya'yanku abin faɗa. Bayan an gama auren kun nan, kun zo kun haifi yara sun girma. Insha Allahu in suka je YouTube, don mu za mu kai abin YouTube, in suka yi searching insha Allahu za su gani. Lokacin da babanku yake tsuguna a gaban mamanku, kun ga abin da yake mata ta baya. Kai da ka ga wa'annan ka san tun kafin su yi auren, sai dai Allah ya kiyaye. Allah ya sa dai an yi istibra'i. Duk da ni ban ce kun yi zina ba fa. Bari a ce ina ka gani, ban faɗa ba. Mu dai muna ba da shawara da Allah in dai kafin a yi aure an san an kai ruwa ƙaramar hukuma, da Allah a dinga istibra'i. Eh, shi istibra'in abu ne mai kyau. Wasu malamai sun ce kana iya aure babu shi, wasu sun ce kuma sai da shi, tunda ilimi na bai kai in tantance ba. Amma yanzu da Allah ku duba abin da wayannan suka yi. Idan an gama aure yanzu ba ana ɗauko bidiyon wajen bikin a sa a falo ana kallo ba. Yanzu za ka iya saka wannan bidiyon ka kalla da uwarka da ubanka da 'yan uwanka da familinka gaba ɗaya. Ai abin kunya ne. Duniya ce ba suke kallon ku. Ko da yake jama'a, bari in gaya muku yanzu me ake a wajen biki. Na rantse da Allah yanzu idan mutum zai yi aure, yawanci shaye-shaye ake. Ko baka shan abu za a dan maka wani mis a ce saboda yau ranar ka ce babbar rana. To rana uku kake da shi a rayuwarka. Taro uku ake wa duk wani ɗan adam a duniya. Taron suna ran da aka haife ka, taron aure, sai taron mutuwa. To su wayannan sun ci taro biyu. Allah ya sa na sunan kuma dai ba a yi irin wannan bidi'an ba, tsoho da tsohuwa, sai sa kuma da kuka zo auren ku kuka yi. Amma wannan abin da kuka yi haramun ne, ba addini ba ne, kuma wannan shine ainihin cin zarafin musulunci. In wasu sun fito sun yi abu, mu yi ca a kansu. Ga ainihin masu cin mutuncin addininmu. Babu a cikin littattafan addini, babu inda Allah ya ce a wajen aurenka a gaban mutane. Kai wannan fa dinan ma da ake fa gaba ɗayanta haramun ce. Gaba ɗayanta haramun. Sai sa ni na tashi aure na ko dina ba zan ba. Sai sa yanzu zaka gan an gayyace ni aure sai na ga dama nake zuwa. Saboda ina wai zo ni ba abin da zan bare don uwarka in ban je aurenka ba ka ce ba za ka zo nawa ba. Saboda idan abokai suka haɗa ma 3,000 3,000 aka yi dina, bayan auren za ga yaro ya ganka yana jira ka ce ka gode wai saboda su suka maka auren. Wallahi su suka ma auren. To mu in mun yi namu, in na tashi daga ɗaurin aure zan gaisa da kowa a gun, muyi hotuna, kowa ya kama gaban shi. In dare yayi in kira abokaina huɗu su siyo kaza da Five Alive su je su mana huɗuba a gaban matana, kowa ya kama gaban shi. A aure na kun ga ban haɗa zina ba, ban kira tsinannu ba, ban kira 'yan gantali TT College ba, 'yan a ci abinci. Kai ai in kana so in dai ka ce musu za ka yanka rago a bikinka, na rantse da Allah sai sun cika. Wannan ma da ka gani jinsin su ne. Shegu tsinannu mara.